Wannan ƙungiya, bayanin zan muku, wannan ƙungiya ta Future Assure ta matar shugaban ƙasa, ita ƙungiya ce kun sani wadda take taimakawa bayan Allah. Babu sani ba sabo, kun san wannan kuma. Saboda haka mu wakilai ne ta wakilta mu. Mu kuma muke zaɓo mutane mu ga ya dace ƙauyuka da yawa, akwai na ƙauyuka. A ƙauyen wannan ma sai da na ɗauko mutum uku a ƙauyen ƙaramar hukumar Doguwa. Suka taho domin su karɓi wannan, saboda ita rayuwar dole sai da taimako. Ita burin Hajiya Aisha Buhari ta ga ta tallafa wa na ƙasa. Saboda wannan zamanin kowa ba kansa ya sani. To ita kuma ta ce wallahi tallahi daidai gwargwado sai ta tallafa na ƙasa. Ba sani ba sabo. To da Allah a riƙe amana wayannan kekunan ɗinki da aka ba da, a riƙe amana da masu injin saƙa da saƙa, hula da kayan sanyi, a riƙe amana. Shine saƙonta. Allahumma amin. Kar a sayar. Saboda in kun sayar kusa wallahi ba zai wata ɗaya ba. Amma wannan jari ne.
Allah ya yarda ba za mu saida ba.
To yaya kika ji farin ciki akan wannan abu da aka bani ya kika ji?
Ai alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli hal, ina yi wa Aisha Buhari godiya wacce ba ta da misaltuwa. Ina mata fatan alheri, fatan aljanna firdausi.
To madalla. Alhamdulillah.
Saboda dukkan lamarinta.
Daga wace unguwa kika zo? Duk mun faɗi wannan, daga wace unguwa kike?
Na zo daga unguwar Rijiyar Lemo.
Unguwar Rijiyar Lemo. To Allah ya sa kayan albarka albarka.
Amin ya rabbi.
Ya sunan ki ke hajiya kike da ke hajiya? Ya sunan ki? Ba ya ki ɗaga murya gunda hayaniya. Allah ba lafiya, to Allah ya baki lafiya.
Firdausa Alhassan.
Firdausu Alasan, ya kika ji wannan tagomashin alheri na matar shugaban ƙasa ta ce a kawo muku kyauta. To masha Allah. Amin ya rabbil alamin. To eh? To za ki cire bakin. Ai wannan daban recording ake min. Ya za ki ce tsaya ki ji?
Ni ban yi
Bidiyo ake min, ki ce tsaya ki ji.
Ni dai ina cewa mata dan Allah dan Annabi, duk wanda ya karɓi wannan tagomashi yau da daddare wa madam yayi sallah raka'a biyu, wa Allah godiya, yayi mata godiya, Allah ya saka mata da Allah ya raba ta da duniya lafiya.
Hajiya Jiki. Aisha Buhari. Yi mata yawwa. Amin ya Allah. Ya sunan ki, daga ina kike? Kin yi naki bari mu ji.
Sunana Habiba Sani daga Nasarawa Local Government.
Habiba Sani daga Nasarawa Local Government, ga kayan keken ɗinki kyauta halal malak, ko kuma idan abin keken saƙa kayan sanyi aka baki, duka dai wanda Allah ya rabanta shi take karɓa.
Eh, insha Allah mun gode, mun gode. Insha Allah, insha Allah, Allah ya sa sanadiyar arzikin mu ne. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka, mun gode.
Amin ya rabbil alamin. To muna neman masu jawabi dama. Mun fi son masu jawabi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To, ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ina gode wa mama.
Aisha Buhari.
Yau wa mama Aisha Buhari. Allah na roƙe ka, wannan abu da aka ba mu tallafi keken ɗinki.
Menene abu? Faɗi sunan shi. Yawwa, keken ɗinki.
Yauwa, na zo daga ƙaramar hukumar Eh, eh, Allah na roƙe ka, Allah ka tallafa wa mama.
Dala, ƙaramar hukumar Dala. To madalla. Amin.
Allah Ubangiji ka kare, Allah ka tsare.
Amin.
Allah mun gode maka, alhamdulillah.
Yawwa. Yawwa, to haka ake yi.
Ubangiji Allah ka taimake mu ma yadda aka ba mu kayayyakin nan, Allah Ubangiji ka sa mana albarka a ciki.
Farin ciki. Ke farin ciki ma ban gayyato ki ki magana ba saboda tsabar jin daɗi kika taho da gudu kika ce bari sai kin yi magana saboda baki zata ba za a ba da wannan kaya.
So saboda tsabar jin daɗi na taho da gudu na ce bara in zo sai na yi magana.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
To saura ta bayan ki yi magana ke ma.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya kika ji ranki da wannan kayan tagomashi kyauta halal malak?
Ai ni yanzu ni ban san yadda zan ni yanzu ban san irin farin cikin da nake ciki ba.
Yawwa.
Saboda yanzu wannan keken ɗinki da muka samu.
Ya sunan ki, daga ina kike?
Sunana Na'ima Kabiru daga ƙaramar hukumar Gwale.
Ba na local government Kano State.
Gwale Local Government Kano.
To madalla.
Wannan keken ɗinki insha Allah shine sanadiyyar arzikin mu.
Yawwa.
Insha Allah, Allah Ubangiji ta yi wa ki
Amma Dr. Aisha Buhari, excellent, kin ƙara ma girman wannan girman matsayin.
Excellency Aisha Buhari. Ai na ƙara, ai in ana tafiyar in ana
Amma yanda na ganki kamar za ki sayar ne ki je ki sai leshi. Allah, leshi kila ko?
Wani irin leshi?
A'a.
Ai sana'a ita ce mafita.
To abin ne eh. Ana bidiyo yanzu. A'a, ba
Ni yanzu da aka ɗauke ni aka
Na faɗi duk dai za ki fito ciki, eh, ci gaba. Eh, eh, kuma me ya dace, eh, na mai ƙarfi sai ya sa ido na to sai
Yawwa, ai ba magana mu da aka ɗauke mu aka koya mana yin sana'ar zanin gado ne aka koya mana. Idan Allah ya taimake mu yanzu 'yan Najeriya duk sun fita daga nan Najeriya, a je a siyo.
A dinga ɗan zuwa don irin haka ɗin nan dan a ji me ake faɗi saboda hayaniyan nan.
Yawwa, a je a siyo shi. To mu ma yanzu muna fatan kamar yadda mai girma shugaban ƙasa yake so Najeriya mu zama muna creative by yourself.
A ci gaba duka.
Kowa ya ci gaba to insha Allah.
A ashe akwai turanci mutumiyar ban hannu. Yanzu dai kina ji, ni wani abu nake son sai na ga kamar coge za ki siyo takalmi mai kyau.
Wani irin coki?
Kar ki sayar mana da injin niƙa, ki Tabbatar kin yi aiki da shi.
Ai insha Ai ina
Allah yadda na ganki ras ɗin nan kashin ta kayan gayu zaki siya duka. To ba komai, wasa nake ake.
A ni na sani.
Mu sai da tsokana.
Ai Ai
Sai da tsokana mu irin mu. To Allah sa albarka, saura ke ba komai, Allah sa ya hankali kike.
Assalamu alaikum.
Sunanki, inda kika fito?
Sunana Jamila Muhammad. Na fito daga ɗan Dinshe da Local Government.
Alhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah. Mun da Aisha ba.
Wannan abu da aka bada ga shi kekunan ɗinki wanda ba su kenan ba, wannan samfur aka ajiye na mutum 80,000 ne. 80,000 suna can a sito a sito a ɓoye. Wannan saboda ƙaddamarwa ce shine aka fito da ɗan kaɗan dan jama'a, amma nan ina 80,000 zai ci? Yawwa, shine aka tsakuro a hankali, za mu ci gaba da rarraba wa jama'a, yana zuwa hannun talakawa insha Allah. Kekunan ɗinkin nan da injin ban ruwa ga maza na gona, noman rani, da kuma ya ake da suna keken saƙa na kayan sanyi.
To masha Allah, Allah mun gode maka da wannan baiwa Allah, Allah da ya ba mu. Allah ka taimaka mata Allah. Aisha Buhari, da Aisha Buhari, Excellency. Allah ya mata tukuici da gidan aljanna. Allah ya mata tukuici da gidan aljanna. Yadda take faranta mana mu ma Allah ya faranta mana.
Kake sai toge takalmi.
Ai ba za mu siya ba.
Ɗinki ki ɗinka wa yara kayan sallah, azumi ya zo, sallah ta zo. Sai kin sauke ni kai kuma murya ki ji murya.
Assalamu alaikum. Ni sunana Saratu.
A'a, mai sunan Allah Saratu, ban hannu. Takwara kenan, Saratu, eh mana.
Ina farin ciki da Allah ya
Wuce, ba wani abu, duk mai son ta wuce.
Ubangiji wannan baiwa Allah, Allah ya saka mata
Amin, amin. Wace ce baiwa Allah yake faɗi sunan?
Aisha Buhari.
Dr. Aisha Buhari.
Daman muna ɗinki kuma Allah daman ba mu da keke da zamu sana'a. Mun samu kuma Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya take nema na alheri Allah ya ba ta. Allah ya ɗora ta akan hanyar.
Daga wani ƙaramin kuma kika zo ko unguwa?
Daga Gwammaja ne.
Gwammaja ta jihar Kano. To yanzu ke ma na ga da ƙwarin ki. Kada a bada keken ɗinkin nan. Ai ashobin biki da kuɗin keken ɗinki a siyar.
Daga an ban daga nan ma zuwa zan a yi min sabis.
Ok, ana fa sabis za
Ana sabis, daga na ji in je in fara ɗinki da shi.
Yawwa, kin ga yara yanzu azumi ya zo, keke kayan sallah a ɗinka musu. Yawwa, shine daidai.
Wallahi muna nan muna ta murna dan jiya ne mafarki ma na ɗauki keke na.
Gashi, to da izinin Allah gashi za ki ɗauka.
To Allah ya
Eh, muna so mu kammala hidima sai mu mimmiƙa muku. Sai layi ne, shigo shigo ko kin yi naki. To jama'a, kun ga ta yi da jama'a sun nuna farin cikin su akan wannan ta goma shi kyauta halan malak, ba aro ba, ba bashi ba, ba bashi da ruwa ba, ba jingina ba, ba me ba, ɗayan kyauta ce halan malak. Kuma bayan Allah nan sun yi alkawari za su yi amfani da shi. Hajiya Aisha Buhari wa Excellency First Lady of Nigeria, suna godiya jama'a, muna godiya gaba ɗayan mu. Ubangiji saka miki da alkhairi yadda ke faranta wa talakawa rai da kayan abinci ne, ga su da kayan abin sana'ar yi ne, da duk abin da Allah ya hore ake ba su. Allah ya miki sakayya da alheri. In Allah ya da kin dinga ci gaba kenan har iyalinki da izinin Allah.